Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Kamar dai yadda kowa ya sani a baya, masana'antar Kannywood ta kasu kashi biyu, inda akwai ɓangaren jaruman barkwanci da ake kira da 'yan camama da kuma ɓangaren 'yan Kannywood. Sanin kowa ne cewa Rabilu Musa Ibro shine jagora ta ɓangaren wasannin barkwanci, wanda akwai jarumai da dama da ya silar shigowarsu cikin wannan harka kuma shine ubangidansu. To sai dai a yanzu tun bayan rasuwar tashi, yawancin jaruman na barkwanci sun shiga wani hali mawuyaci, wanda a yanzu ma dalilin hakan yasa da yawa daga cikinsu har an fara mantawa da fuskokinsu. Ga dai wasu daga cikin jaruman nan kamar haka. Na ɗaya shine Malam Dare, wanda yana ɗaya daga cikin tsofaffin jarumai wanda marigayi Rabilu Musa Ibro ya fara da su shekara da dama da suka wuce, kuma yana taka rawa ne a matsayin malami a cikin fina-finan barkwanci. Na biyu, Rabi'u Daushe. Jarumin ya fara harkar fina-finan barkwanci ne tun a shekarar 2005, kuma dalilin inkiyar sunan Daushe, jarumin ya bayyana cewa ya samo sunan ne a wani wasan kwaikwayo da ya yi a kulob a jihar Bauchi. Na uku shine Baba Ari. Kowa dai ya riga ya san irin rawar da wannan jarumi yake takawa da kuma nishaɗantar da mutane da irin kalmomin barkwanci da yake yi. Baba Ari an fara haska shi a cikin wani fim mai suna Rashin Uwa. Na huɗu, Ibrahim Gatari. Shi ma ya kasance tsohon ɗan wasan barkwanci kuma ya daɗe yana ba da irin tasa gudunmuwar a harkar. Na biyar, Idris Isyaku Daɓalo. Wannan jarumi shi ma ya jima sosai a wannan harka, domin duk yana cikin manyan fina-finan barkwanci da aka yi a lokacin baya, wanda suka yi fice kamar irin su fim ɗin Dodanniya, Jahilci Ya Fi Hauka da sauransu.